Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Masana falsafar siyasa sun ce akwai tarin darussa da ya kamata a ce shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka sun ɗauka gudun mai da hannun agogo baya ga ɗorewar demokuraɗiyya. Yayin da majalisar dattawan ƙasar nan ta ambata sunayen tsoffin gwamnonin jihar Kaduna da Jigawa cikin jerin waɗanda shugaba Tinubu zai naɗa mukamin ministoci. Rashin ganin koda sunan mutum guda daga jam'iyyar APC Kano ya fara haifar da cece kuce tare da yin gori ga mabiya siyasar Gandujiya. Wani ɗan siyasa ya ce matuƙar gwamnan Kano Abba Gida Gida ba so yake 'yan hamayya su raina gwamnatinsa ta Kwankwasiya ba. To ya zame masa tilas ya ci gaba da aikin rusau kan gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Babban labarin da ya fi kiraɗe kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta a wannan rana shine batun hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar da sojojin ƙasar suka aikata a daren jiya Laraba. Juyin mulkin ya tabbata ne biyo bayan sanarwar da sojojin suka yi a wani gidan talabijin na ƙasar, inda suka ce sun jingine aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar tare da rufe dukkanin hukumomi da kan iyakokin da ke ƙasar. Muhammad Bazoum da ya shine shugaba na biyar da aka yi wa juyin mulki a Nijar ɗin tun bayan da ƙasar ta sami 'yancin kai shekaru 63 da suka gabata. Ko da dai gabanin nasa juyin mulkin akwai waɗansu maganganu da Bazoum ɗin ya furta a kwanakin baya, waɗanda ƙarara ke fayyace manufofi da ƙudurinsa na samar da sabuwar jamhuriya. Da kai tsaye su ake ganin sun haifar da kifar da gwamnatin tasa, musamman ma ga ƙudurinsa na yanke 'yan raguwar alaƙar da yake cewa ta rage tsakaninsa da ƙasar Faransa, da ta kasance uwar gijiya ga ƙasar ta Nijar.
Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yan kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu, wanda rashin amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babba illa a tattalin arzikinmu. Mun yi son haka. Amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya kuɗin su bai da alaka da wata ƙasa, amma mu sefa akwai sunan namu sefa yana tunatar da mutane da tarihin shi na mulkin mallaka. Za ne gwagwarmaya domin a sake wannan suna, amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani, shi ma insha Allahu za mu kare da shi.
Ko da dai an ce kaddara ta riga fata, duk da hasashen da masu hasashe ke yi kan faruwar wannan juyin mulki. Tuni manyan ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da faruwar hakan, hatta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rashin jin daɗinta tare da yin kira kan a gaggauta kawo ƙarshen dukkanin ayyukan da ke haifar da cikas ga ɗorewar demokradiyya a ƙasashen Afirka. Shin ko akwai waɗansu darussan ɗauka ga ƙasashen da ke nahiyar Afirka kan wannan juyin mulki na jamhuriyar Nijar? Ga masanin kimiyyar siyasan nan Farfesa Kamil Sani Fagge.
Wannan juyin mulki da aka yi a Nijar, akwai darasi da yawa da shugabanni ya kamata su ɗauka. Babban darasi shine cewa duk wasu dokoki da za a yi don a hana juyin mulki, Ba za su iya hana juyin mulki ba, domin sojoji sun zo abin da suka fara yi shine su soke tsarin mulki, su soke majalisa, su kuma kawo abin da ake kira dokokin soja, wato dikiri, wanda zai halatta musu ci gaba da mulki. Da haka kaga dokoki ba za su iya hana wannan ba. Babban rigakafi da kuma maganin juyin mulki shine a samu gwamnati da shugabanci na adalci na gari, ma'ana shugabanci wanda zai sa jama'a a gaba ya kuma sa kishin ƙasa da wato na neman kyautatawa jama'a da kuma gina ƙasa. Domin idan aka samu irin wannan shugabanni, ko da sojoji sun yi yunƙuri za su ture su, za ka ga mutanen gari ne ma za su fito su kare ita gwamnatin, domin suna ganin gwamnati ce wacce take biya musu buƙata, wacce kuma take yi domin su ba domin kansu shugabanni ba. Abu na biyu kuma da ya kamata a ɗauki darasi daga irin wannan juyin mulki da yake faruwa shine muhimmancin zaman lafiya a ƙasa. Domin shugabannin da suka yi juyin mulki, ɗaya daga dalilin da suka bayar shine cewa akwai tashe-tashen hankali a wannan nahiya ta wacce ake kira Sahel, kuma su gwamnatocin wurin, musamman ita ma kamar gwamnatin Nijar ɗin, ta kasa shawo kan wannan matsalar. Don haka sai ma take faɗa cewa 'yan tawayen suna da makaman da suka fi na ƙarfin gwamnati. To kaga sojoji za su ga cewa ana tura su su yaƙi don kare ƙasa, amma kuma ba a ba su kayayyakin da suka dace ba, kuma a biyan su hakkinsu da yadda ya kamata.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan daga sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Daga jamhuriyar Nijar ɗin da aka yi wa gwamnatin farar hula juyin mulki, mu dawo gida Najeriya. Da sabuwar gwamnatin farar hula ta Bola Ahmed Tinubu ke cin gajiyar mulkin demokuraɗiyya ta hanyar aikawa majalisar dattawan ƙasar kunshin sunayen mutane 28 da za a naɗa mukamin ministoci domin tantancewa.
I am pleased to announce to the distinguished Senate and all Nigerians that Mr. President has sent a correspondence dated 27th day of July 2023 to this hallowed chamber.
Shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio ya ce, ina farin cikin sanar da 'yan majalisar dattawa. Shugaban ƙasa ya aiko da saƙo mai ɗauke da kwanan wata 27 ga watan Yulin 2023 wanda ke kunshe da buƙatar tabbatar da mutanen da za a naɗa mukamin ministoci. Domin cika ƙa'ida da bin dokar ƙasa sashi na 147 ƙaramin sashi na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Ina farin cikin miƙawa majalisa sunayen mutane 28 da za a naɗa mukamin ministoci domin tantancewa.
1. Abubakar Momo. 2. Is not stated. Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, CON. 3. Architect Ahmad Dangiwa. 4. Barrister Hannatu Musawa. 5. Chief Uche Nnaji. 6. Dr. Betta Edu. 7. Dr. Doris Anite Uzoka. 8. His Excellency David Umahi. 9. His Excellency Ezenwo Nyesom Wike. 10. His Excellency Mohammed Badaru Abubakar, CON. 11. His Excellency Nasir Ahmed El Rufai, CON. 12. Right Honorable Ekperikpe Ekpo. 13. Honorable Nkiru Onyechiocha.
Kamar yadda aka ji cikin kunshin sunayen da Godswill Akpabio ɗin ya ambato, akwai tsoffin gwamnonin jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar da Malam Nasir El Rufai na jihar Kaduna, haɗi da tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike na jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Lamari kenan da ya ɗauki hankulan 'yan siyasa a nan Kano irin su Anas Abba Dala da ke mamakin rashin ganin koda sunan mutum guda a jam'iyyar APC Kano cikin kunshin waɗanda za su rabauta da mukamin minista a gwamnatin Tinubu.
Wannan shi ike nuna ma jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar APC ba su da mahimmanci a gun shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Misali, Ahmad Bola Tinubu nan yana da labari duk Dukkaninsu tun daga kan jagoransu Abdullahi Umar Ganduje zuwa kan shi Abdullahi Abbas ɗin da manyansu da yaransu, dukkaninsu a zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa ba su iya cin mazaɓinsu ba, ba su iya cin local government ɗinsu ba, sannan bare su ci jihar. Don haka Ahmad Bola Tinubu yana da labari, yana mu'amala da mutane daban bayan su. Yau gashi duk sun gama kuri, shi Abdullahi Abbas ya gama kuri cewar za a ba wa APC da 'yan APC abu kaza, amma har yanzu gashi babu sunan ɗan APC ko guda ɗaya a tashin farko a list ɗin da ya fita na ministoci.
Amma ana ganin kamar ba a kammala ba, duba da gaba ɗaya mutum 20 da wani abu.
A kammala ba, amma kana kallon ɗan PDP ma Wike da ya yaƙi Atiku, yau gashi an sa sunansa, amma su da suka yi Ahmad Bola Tinubu saboda ba su da mahimmanci da su da Gandujan ba a sa sunan koɗe ba. Abun kuma da zai to daga baya alfarma za a yi musu. Ai in dai sunanka bai fito daga farkon wannan list ɗin ba, kana ɗan jam'iyyar APC, to alfarma ce. Amma in ɗan wata jam'iyyar ne, tun da shi yana cewa zai unity gamman, wannan ba laifi. Mutumin da ka tsaya ka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, to ba ka da mahimmanci a gurinsa.
Tsohon gwamna Ganduje, baka ga tagomashin da ake so a yi masa ma da shugaban jam'iyya ba kankat?
Da wannan riƙon shugaban jam'iyyar da matsayin kansila duk tafiyarsu ɗaya. Babban abin da Ganduje ya fi so shine a duniya yau a ce jam'iyyar APC ta ci Kano, muka haɗa Allah ya taimake mu muka kada shi.
Anas Abadala na wannan batu ne watakila a iya cewa ya mance da maganar damƙawa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje rikon jam'iyyar APC na ƙasa. Wanda waɗansu ke ganin bashi rikon jam'iyyar baya rasa nasaba da zare sunansa cikin jerin waɗanda za a ba wa mukamin ministan. Lamari ne da shi ma tuni ya yamutsa hazo cikin jam'iyyar APC da har ta kai ga Malam Salihu Lukman ya dan kufar da mukaminsa na mataimakin shugabancin jam'iyyar shiyya Arewa maso yamma. Duk da cewa baiwa Dr. Ganduje rikon jam'iyyar APC ya samu goyon bayan shugabancin jam'iyyar daga jihohi bakwai da ke shiyar, kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata. Wanda a ganin Abdullahi Abbas da ke shugabantar jam'iyyar a nan Kano, akwai buƙatar irin su Lukman sauya tunani kan rashin ganin cancantar tsohon gwamna Ganduje.
Yanzu an biya Kano jam'iyya shine an kashe jam'iyya? Ai ko zaɓen da aka yi wannan da ya wuce, ba jam'iyyar da ta biyo tun ƙuri'a mai kyau irin jihar Kano. Domin magana da ake ƙuri'a Kwankwaso kada kana ta a Najeriya ai is a waste board, wanda bature yake ce mata ƙuri'a ce ta wofi, domin ba ta da amfani, domin na ƙarshe ne shi. Kuma ƙuri'a a Kano take ai. Sai zaka baiwa Ganduje ƙara ƙarfafar Kano ne, ƙara taimakon jam'iyyar APC ne. Yana ya nuna cewa APC za ta ci zaɓe in Allah ya so ya daga Kano a zaɓe mai zuwa.
To ana ganin kamar mutumin da ya rasa jiha irin ta Kano, ya kake tunanin samun nasara a ragowar jihohi 35 da ke faɗin tarayya baki ɗaya?
Cewa aka yi fa wannan ya samu ƙuri'a 800,000, mana a ce rasa zaɓe ne a wajen mutane, kuma zaɓen da ake a kotu ai yanzu ba za ka iya yanke wanda wata bayan kotu ne sai ka gaya min, amma abin da ake ita kuma kotu kasu tana cikin process na zaɓe har yanzu, ai ba a gama ya zaɓe, har yanzu ba a san maci tuwo ba a Kano. Ai sai an gama kotu shine, tunda ita ma ka'ida ce ta zaɓe, kotun nan kuma sai an gama ta hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, sannan za ka iya cewa ga wanda ya ci zaɓe sahihi a Kano.
To honorable, ya kuke kallon mataki na sauka daga shugabancin mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa da shi Lukman Salihu yayi?
Ai dan hayaniyar siyasa ne, ba wai dan siyasa bane. Ya je gwamnan sauran kana gani shine DG din su suka kore shi. A jam'iyyar nan ya rigima da Abdullahi Adamu, sai da ya rubuta apology, kuna gani ana cikin rigingimun nan Abdullahi Adamu ya sauka. Sai da shi abin da ya iya kenan.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC a Kanon Dabo. Haka shi ma Musa Ɗan Zaria ya zo da ganin baiken masu ƙoƙarin hamɓarar da buƙatar su ta ganin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shugabanci riƙon uwar jam'iyyar APC na ƙasa.
Abin da kuka so kada mai girma tsohon gwamna ya samu wata dama a siyasance ko a gwamnatance, amma cikin kudurar Allah sai Allah ya kawo wannan abu. Ko da kake kalubalanta abin da kake gani, cancantarsa da kimarsa da gogewarsa ita ce ta haifar da mai girma shugaban kasa aka cancantarsa. Al'ummar shugabannin jam'iyyar APC na faɗin Najeriya gaba ki sai ga ya kamata a basu, amma ban yi mamaki ba, bane wanda duhu na duhu. Wannan abin da ya sama muka biyo martani ko maka martani yau da Jamil Dambatta ne yayi maganan nan, saboda a baya mun yi harkar kotun Halima Shamaki na shari'ar mai girma tsohon gwamna da aka yi, ya san me ake. Duk da baka zuwa kotu shine dalilan da yasa, amma kuna cikin firgici da wannan gwamnati. Cikin kudurar Allah muna kyauta zaton kotu za ta yi mana adalci, ko babu komai zo ka faɗa wa al'umma abin da ake to.
Ko dan kuna ganin za ku rasa kujerar ministan ne kuma kuka dawo kuke tunanin bari a maye fake da agana?
Ba shi bane abin da muka yi, mun mika wa Allah zaɓi ne, muka ce Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri, kuma Allah subhanahu wataala shi yake zaɓa shi. Muke kyauta zaton wannan zaɓin da ya mana shine alheri. Ba dai abin da nake faɗa shi wannan bawan Allah, duhu na dukan duhu ne. Kai kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano, ita wannan siyasar Kano da yanda ake gudanar da siyasa a yanzu ba ta akwatin talabijin bane, magana ce ta ka zo ka yi siyasa, ka bincika ka samu labari. Labarin nan.
Shine in ka isa mutanen da suke zuwa kotu irin mutanen ka bibiye su ka ji wani hali ake ciki, kuna karɓan gashi, kuna karɓan azaba a siyasance. Ko ya Allah zargi na ko baka kishin jam'iyyar ne, ko kuma daman jira kake yi a barar da ku muka da cikin mu. In ka da cikin mutum da kana da gogiya daidai gwargwado, sai mu ga me ya kamata mu, domin ka faɗa mutum ɗaya wanda ka ji a jigajigan jam'iyyar NNPP ɗin da yake da wani karsashi a yanzu. Wani ma a zahiri abin da suka ɗauka in zo gwamnatin nan kamun sati sun zama biloniya.
Matashi Musa Ɗan Zaria kenan, hadimi a siyasar gidan Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Ko da dai batun rikicin shugabancin jam'iyyar APC mai mulki ba shi ya fi damun al'ummar ƙasar ba, idan har ana magana ta tsada da kuncin rayuwa da mutan ƙasar ke fuskanta. Batun da kamar yadda aka ji a shirinmu da ya gabata, ƙungiyar dattawan Arewa ta bi sahun masu lalubo inda bakin zaren yake har sai an tabbatar da ganin talaka ya samu sauƙi daga halin kuncin da yake ciki. A ci gaban taɗin kowane gauta da Dr. Hakim Baba Ahmad da ke magana da yawun ƙungiyar ya jero waɗansu matakai da yake ganin matuƙar aka bisa a sannu, to babu ko shakka za a dace da samun sa'ida daga halin da ake ciki.
Warware matsaloli kan zai ɗauki lokaci. Wannan shi ne mataki na fari, shi ne ka gaya mutane gaskiya. Wanda duk ya gaya maka yanzu ya ce maka duk wannan matsaloli da muke da tsadar rayuwa da tsadan wannan da ƙarin wannan, ya ce maka yau daga nan zuwa wata kaza za a gama mishi. Wallahi ƙarya yake maka, ƙarya yake maka. Ya daɗe muna zaune a ciki. A fara da gaya ma mutane gaskiya. Shi ma shawara ne mai kyau. Ku gaya mana gaskiya halin da muke ciki, wanda ya kawo wannan irin mummunan hali. Na biyu, ku ɗauki matakan da zai bambanta da irin wannan. Na uku, ku nuna masu gwada tausayi, ku ji tausayin talaka. Kada ku bari talaka ya kai inda zai zo ya yi bore. Na huɗu kuma, don Allah don Annabi, shi tun da bai riga ya ɗauki abokan aikin shi ba, ya zaɓi mutane masu tausayi, masu tsoron Allah, masu kuma iya gaya mashi gaskiya. In shugaba Tinubu kakka bi nan bayan hanshin shata ba, irin wanda Buhari ya tara.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin wannan ƙasa. Da wannan masu sauraro mu faɗo harkokin siyasar Kano, mu kuma fara da ɗaukar kalaman tsohon wakilin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa a tarayya, wato Honorable Badamasi Ayuba, da ke yin martani ga magajinsa a kujerar yankin, wato Injiniya Ibrahim Hams Cidari, kan zargin lulluɓe wata ɓarna ta aiki da ya ce an fitar da kuɗin. Dalili kenan da Badamasin ya zo yin warwarar zare da abawa.
A matsayinka na memba ba za ka je ka ce a baka kuɗin al'umma ba kawai da ka ba ka sa aljihunka. Duk mai hankali wanda ya san me gwamnati take ya san ba zai wannan ba. Wataƙila suna zargin haka ne saboda ka san shi yanda abubuwa suke, idan mutum yana yin abu na rashin gaskiya sai ya ɗauka ko ina haka ake. To a gwamnatin tarayya, a iya sani na ni a matsayin memba na shekara 12, babu inda na taɓa zuwa na sa hannu kawai aka ɗauki kuɗi aka bani, ko a ban kuɗin mutane kawai in sa aljihuna. Aiki ake yi da kuɗin al'umma. A nan dai in a gwamnatin jihar Kano inda suka baro haka ake yi, a ɗebi kuɗin mutane a da ciki a kansu, to wannan ni ban sani ba. Kuɗi ake sa ayyuka, kuma sanda aka sa ayyukan nan shi ba memba ba ne, ni ne memba. Yan kwangila sun ba ayyukan nan, sun je sun yi process na kwangila, an ba su takardun kwangilar su, suna jira a musu funding kuɗi a project su je su yi ayyukan su, a zo a biya su kuɗaɗen su. Kuɗi ba nawa ba ne, ban da hannu a kuɗin nan, ba ruwana da wani magana kuɗi, ba ruwana da wani magana aiki. Misali idan an zo in kaya ne za a bayar kamar yadda yake alejin, in Allah ya kaddara a lokacin shi ne memba sanda za a ba da kayan nan, tabbas yan kugala shi za su nema su ce masa ga kaya na mutanen Ɗanbatta na Makoda. Gine-gine kwa daman mun saka su, misali mun sa primary school block ɗaya a Mai Tsedau, ɗaya a masallaci a Juma local government, duk za a zo a yi su. Ɗaya a cikin garin Ɗanbatta model primary school, ni na saka su a cikin budget, kuma za a yi funding, za a zo a aikin nan, ba wanda ya isa ya canja wannan abu. Magana kayayyaki kuma da ya alejin, tabbas dan kwangila in shi ne memba sanda aka ce to shikenan gashi an yi funding project, sun yi supply din kaya, yan kwangila za su neme su ce ba abin da ya shafi ni, za su neme su ce masa zo gashi.
Honorable Badamasi Ayuba kenan, tsohon wakilin Ɗanbatta da Makoda a zauren majalisar ƙasa. Shi kuma Musa Zankan zuwa yi da kalaman zaburar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan sanyin da yake cewa gwamnatin ta yi ga batun rushe gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba. Batun da Zankan ɗin ke ganin rashin ci gaba da wannan aiki na iya jawo musu raini daga ɓangaren 'yan hamayya.
Ina kira ga mai girma gwamna, mutanen wanda suke gine-gine ba bisa ka'ida ba suka tattoshe inda ruwa zai zo ya shigo wa jihar Kano. Sa wa idan ka baƙin gilas, ka je ka ci gaba da ruguje-rugujenka. Kan wani itso ne maka ido. Ina baka shawara ka je a cikin gwamnatin ka ka samu mai hali irin na Bafa Babba Dan Agundi, ka sa shi a gaba, a je a ci gaba da aikin da al'umma za su yi. Ali Namadi, alhamdulillahi da Allah ya rabauta ka da wannan kwamishina, ka tabbatar mana da cewa ba za ka taɓa sawa kowace kwangila hannu ba, mutukar Nan an yi ta ba bisa ka'ida ba. Wannan abu shi muke so mu gani a jihar Kano.
Amma ba ka ji al'umma suna ta kalubalantar gwamnatin, musamman karya tattalin arziki da ake zargin ta tana yi?
To kuma na karya tattalin arziki, mu ba mu suka zo suka karya ba, sun toshe inda ruwa zai zo ya shigo, sannan sun toshe inda hanya take.
Kamar misali a unguwarka ina ne inda aka toshe maka hanyar ruwa?
Ka je jikin ƙofar Wambai, za ka je ka tarar da hanya ce nan, pipe ne nan gurin. Gwamnatin Ganduje ta ce ta siyo wa wani bawan Allah.
Kai ne mai magana da yawun shi kwamishinan kula da ayyukan ne?
Ali Namadi kwamishina, ka fito ka je ku zauna da kai da Shehu Wada Sagagi, ku yi raɗa a je a gaya wa gwamna. Gwamnatin nan fa an raina ta, ana so a zo a kawo mana wa'ansu abubuwa wanda ba su ba ne ba, har ma lokacin ya zo ya wuce a ce ba a yi komai ba.
Musa Zankan kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar NNPP a Kano. Daga Kano kuma mu tsallaka makociya jihar Jigawa, da matashi Rabi Magami ya zo ɗauke da saƙon godiya ga Allah bisa nasarar da tsohon gwamnan jihar Sule Lamido ya samu kan ƙararsa da hukumar EFCC ta yi ga zargin almundahana waɗansu kuɗaɗe. Ko da dai Magamin ya ce bai mamakin nasarar ba, tunda dai an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
A madadin shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na jihar Jigawa, Alhaji Adamu Indalla ya harba sabuwa, mu miƙa saƙon taya murna ga mai girma jagoran talakawa na Najeriya, Alhaji Sule Lamido CON, bisa wannan nasara da muka samu a kotun koli. Wannan nasara ba ta zo mana da mamaki ba. Ina so in yi amfani da wannan dama na ƙara yin kira ga maƙiya jihar Jigawa wanda suka kitsa wannan kisisina, kuma yau gashi Allah ya taimake mu, mai girma Alhaji Sule Lamido CON jagoran talakawa yana cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Gashi Allah ya kunyata su a idon duniya, wanda kowa yau a jihar Jigawa yana cike da farin ciki, domin duk wanda ya san mai girma Alhaji Sule Lamido mutum ne wanda yake a 'yan siyasar ma samun irinsa akwai wahala. Ya mulki ya riƙe talaka tamkar yanda uba yake riƙe ɗansa da ya haifa a cikinsa. Wannan hukunci da Allah ya tabbatar mana, muna farin ciki, sunansa ƙurin ƙus. Kuma yanzu za a fara siyasa a jihar Jigawa, za ta dawo sabuwa kamar ba a taɓa yi ba. Duk wannan kitimurmurar da kuka shirya tsawon shekaru, babu abin da mai girma Alhaji Sule Lamido ya fasa yi, taimakon al'umma na kawo ci gaba a jihar Jigawa. Iyayen gidan ku kaf, daga wanda ya jam'iyya uku sai wanda ya biyar. Tun da aka fara demokradiyya a Najeriya, mai girma Alhaji Sule Lamido jam'iyyarsa ɗaya. Kuma wannan shi yake nuna cewa mutum mai kishin al'umma ne, domin 'yan buƙatar kai ga sanan sai dai a ta ziga su ana ai wane mai jama'a ne, ai wane ya fi ƙarfin su kowa arewa. Ina ka fi ƙarfin kowa arewa, kai jam'iyya ta fi 10.
Rabiu Magami kenan daga jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Mu dawo nan Kano mu kuma leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa, da tun bayan sanar da dakatar da shugaban ƙaramar hukumar ake ta jan zare tsakanin magoya bayan dakataccen shugaban Honorable Awal Aranfosu da kuma tsagin da a yanzu haka ya ce yana riƙe da shugabancin ƙaramar hukumar. Comrade Nafi Umar Maji Daɗi, shugaban ƙungiyar Gawuna Do to Do, na ganin abin da ake cewa ya faru na dakatar da gwaninsa daga wacce kujera, to fa a sani ba shi da maraba da wasan kwaikwayo.
Na ji takaici ƙwarai da gaske da irin kalaman da mai girma mataimakin shugaban karamar hukuma ya yi, wanda na ɗauke shi daidai da wasan kwaikwayo. Wai saboda wasu tsirarin kansiloli sun ɗauke ka, sun tattara, sun kai ka ofis ɗinka, sun raka ka kun sha shayi, shine kake sirin bahani cewa wai shugaban karamar hukuma baya taimakon al'umma, kuma kayi kayi a taimaki al'umma kaƙi. Wai yau bayis kai ne kake faɗin wannan kalmar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu a matsayinmu na 'yan doka, mu kwamarawa ne, duk irin wayannan abubuwan kar muke kallon ku. Su ka tambaye su, a gwamnatin karamar hukuma da aka yi ta baya an yi wannan kiki kaka ɗin, kansiloli mutum 10 suka haɗu suka cire spika, amma a ranar sun cire shi za su yi announcement, deputy gwamna ya kirawo su ya ce baya goyon ba wani tsari, kuma kar su kike fara a karamar hukumar Nasara ba a haka, kuma abin ya gagara. Idan har mutum 10 ba za su iya cire spika ba, to yaya za a yi mutum 8 a karamar hukumar Nasara su ya cire shugaban karamar hukuma? Kana ɗaya daga cikin 'yan siyasa aka yi musu ritaya a karamar hukumar Nasarawa, aka biyo wani layi ka shiga cikin sumutsi sumatsi, Allah ya shiga cikin lamarinka, yau ga ka kai ne mataimakin shugaban karamar hukuma. Amma ka sani, su wa'annan da suke ziga ka da kai kuma da kake ganin cewa kai ma karanka ya kai tseko, idan kun isa gobe su raka ka su buɗe maka ofishin shugaban karamar hukuma ka shiga.
Comrade Nafi Umar Maji Daɗi na wannan batu ne kuma a lokacin da kansilan mazaɓar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar ta Nasarawa, wato Abdulrazak Ya'u, ke ƙara jaddada matsayinsu na dakatar da Alhaji Awal Aranfosu Dakatar wadda ya ce ba su yi ta ba har sai da suka tabbatar da sun cika dukkanin ƙa'idojin da doka ta tanada.
Ƙara tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa cewar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Alhaji Awwala Aramfoso dakatacce ne, kuma mun ɗora mataimakinsa a kai, kuma duk abin da muka yi mun bi shi bisa doka da ƙa'ida wacce majalisa ta ba mu dama a matsayin mu na zaɓaɓɓu.
Ya ce takardar ma da aka kai shi bata je gurinsa ba.
Ke da muka kawo miki takarda comprehensive list na mutum takwas a cikin 11 da suna da mazaɓa da saka hannu da kwanan wata, kuma council meeting muka yi fa da darakta a matsayinsa na clerk da CPO a matsayinsa na sakatare. Muna da hoto, muna da bidiyo, muna da audio na duk abin da ya faru a wannan council meeting din. To kuma a zo a ce wai ba wannan ba, ai ba mu ne dama za mu bashi ba. Ai doka cewa ta yi link man between majalisa da ɓangaren zartarwa shine clerk, kuma mun bashi. Saboda haka ya kai mai bai kai mai ba, mu ai mun aiwatar da aikin mu bisa doka.
Kansilan mazaɓar Giginyu ya ce wannan abin a gindin bishiya kuka zauna kuka yi shi, ya kalubalanci abin su ba masa ciki.
Kin san duk mutumin da ruwa ya ciyo ba abin da ba zai iya faɗa ba. A bayanansa ma baki ji cewa yayi babu technology ba? Me haɗin majalisa da technology? Mu ma'aikatan NEPA ne? Ai kin ga a ruɗe yake. Ai kin ji ya ce shine bulaliyar majalisa. Ai shi mataimaki ne. Har kuma a bakinsa kina ji ya ce wai banza takwas. Ta ina a cikin 11 takwas za su zama banza?
Honorable Abdulrazak Ya'u kenan, kansilan mazaɓar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasu ne muke naɗe tabar shirin a wannan rana, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da dukkanin abokan aiki Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.